To jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Aliyu Muhammad. Ga mu tare da 'Yar Mage. 'Yar Mage, baki da ɗan goyo.
Barkanka.
'Yar Mage, ka ɗaga murya sannan ka kalli 'yan kallo, duniya na kallon ka.
Gaskiya ne.
Zan so kai wa masu kallo gaisuwa da kuma gaisuwa irin ta girmamawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mutanen duniya ga baki ɗaya, kudu da arewa da gurma da ina gaida kowa, ban iya da kowa ba, iyayen gidanmu da supporter dai da kowa da kowa, ina gaida kowa.
'Yar Mage, kun yi dambe ranar Ladi ta gabata da kai da, amma sai dai ni na ga daga cewa kun yi dambe, kafin ma an faɗi da kuka yi dambe, na ji kamar sai na ga kamar gaban ka ya faɗi. Eh.
Mun yi dambe da Dogon Messi.
Eh.
Allah ya ba
To kamar an bata Dogon Messi, eh, na ga kamar gaban ka ya faɗi.
Ba gaba na ya faɗi. Lahadin nan fa za a maimaita ta. Allah ya kai mu lahadin.
Ladi za mu maimaita, ba wani ba.
Allah zai kai mu lahadin bara uban nan.
To 'Yar Mage, kun yi dambe da Dogon Messi ranar Ladin nan ta gabata, kuma an ga a cikin minti 1 sai a ga 'Yar Mage ta tsaye.
A cikin minti 1 ba ne kawai dai na faɗa a cikin turmi ɗaya za ka ce.
A minti 1 ne mana, ai wayoyin mu suna duba ai.
Kuma lokaci a yan barci a minti 1.
To an ga 'Yar Mage, duk wayan 'Yar Mage a cikin minti 1 ko sama da haka sai a ga 'Yar Mage a kan tsire.
A je a minti
Wai 'Yar Mage, me ya faru ne?
Allah ne ya kawo waɗuwa, kuma dama duk nan da baya faɗuwa baya ado, kuma haɗuwa zuwa take yi.
Gaskiya ne.
To kuma ta zo kuma mun karɓe ta, mun gode wa Allah tunda ba rauni ba wani ciwo ko kaɗan.
Eh, 'Yar Mage, wannan dambe za a maimaita shi ranar Ladi mai zuwa. Eh, na san 'Yar Mage yana da buri. Wai ma kafin ma 'yar
Ni babban guri na ɗaya ne. Ina roƙon masoya na su taya ni da addu'a ni ma in rama wannan lahadin. Duk da shi ne yake ramuwa yanzu tunda 3-1 ake. Amma insha Allah ni ma wannan lahadin ni ma zan rama insha Allah.
'Yar Mage, an ga kisa uku aka ce kayiwa, ko kuma kace kayiwa Dogon Messi.
Na ce duniya dai ta ce.
Kayiwa Dogon Messi. Eh, kayiwa Dogon Messi. A to a tunda ai yanzu ɗan kallo wani in baka faɗa ba wani zai ce a ina kai masa kisa uku.
Hannu ce. Tunda shi ma ai ya faɗa. Shi ma ai ya faɗa, ɗaya Kano, ɗaya gaban ka aka yi ta Kano, biyu Katsina.
To an ga shi ya ma kisa ɗaya.
Eh.
A sai aka kuma wai ranar ranka ya ɓaci. Wai ɗan kallo suna cewa me yasa ranka zai ɓaci bayan an ga kai ka buge shi sau uku, kuma an ga ranar ranka a ɓace ma ka daɗe cikin fili baka tashi ba. Me ya ɓata ma rai?
Wallahi kawai zuwan ta ne, ba abin da ya ɓata ma rai.
A an ga ai ranka a ɓaci, an ga koran lokacin da aka kira ku za a ba ku gold na girmamawa ɗin nan, an ga ranka a ɓaci.
Kawai haka nan ne, ai to haka nan dama ne, kawai dai zuwan ta ne na gama.
Yanzu an sa muku dambe ranar Ladi ɗin nan.
Eh.
Dambe na naira 200,000, kuma za ku maimaita shi da Dogon Messi.
Insha Allah, kuma insha Allah wanda ma na sa kuka wannan ne zan sa ya shi farin ciki insha Allah.
Kana ganin ka akwai ƙwarin gwiwa ko dai kana tunanin ko ƙara maka?
Ƙwara ƙwarin gwiwa ma, ƙwarin gwiwa in ka ji ƙwarin gwiwa ɗaya kenan, ƙwara ƙwarin gwiwa ke da kwai.
'Yar Mage, kana dambe, wa kake da fushinsa a dambe yanzu? Kudu kai Gurmaɗa da Jamus. Na san 'Yar Mage dole akwai wanda yake da fushinsa, yana Allah Allah a haɗa su damben kuɗi da shi. Waye 'Yar Mage yake da fushinsa yanzu?
Ni yanzu waye na buge wanda bai buge ni ba, waye ya buge ni wanda ban buge ba? Ni har yanzu akwai wanda ban buge ba.
Kamar irin suwa?
Kuma irin su Garkuwar Kurma, irin su Alhassan. Wasu wayannan ina son in buge su, Ramadan. Ko ba haka ba, su ukun nan. Yanzu gaskiya ina son in buge su sosai don Dogon Messi ba a magana ta.
Kenan in kaga Alhassan ko kaga Garko Kurma ko kaga Ramadan, gaban ka yana faɗuwa kenan.
Gabana yana faɗuwa, faɗuwar me yake yi? Ina dai burin Allah ya sa dambe ta haɗa mu in rama.
Idan yanzu 'Yar Mage, Garko Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa, an ga kuna dambe da shi, kuma duk salon dambanka da Garko Kurma salo ɗaya ne. Mutane suna cewa wai kai wayo shi wayo. Yanzu kana burin kisa nawa Garko Kurma ma dai maka a taƙaice?
Kisa uku.
Kisa uku. Da ina da ina ya buge ka?
Duka Katsina ne.
Dai Katsina maka damban kuɗi ne ko damban kasuwa?
Damban kuɗi ne a Warriors.
Ya buge ka kisa uku. Ba ka taɓa buge shi ba kai?
Sai ban taɓa buge shi ba, amma dai ina so Allah ya bani sa'a ni ma in buge shi.
Kenan yar mage, yan kallo so ka daga ido ka kalle su. Yanzu kenan garkuwar kurma ka da fushinsa, ka da fushin garkuwar kurma kenan.
In ce dama ba ni da fushin shi, ai na ma Allah ƙarya. Ai ina da fushin shi mana, amma komai sai Allah ya yi.
Akwai Alasan garkuwan bagon 'yan sanda.
Ayan Allah dole.
Akwai Alasan garkuwan bagon 'yan sanda wanda shi ma za mu iya cewa kamar yadda kace kana da fushinsa. Kuma Alasan kun yi dambar shi akalla kusa nawa?
Alasan ban iya lissafa damben mu gaskiya.
Kisa nawa yi maka?
Sa biyu ma.
Da ina da ina ya buge ka?
Duka Kano.
Baka taɓa buge Alasan ba?
Sai dai in yi nasara da shi kan kuɗi ko wannan.
Yes and no ko point?
Yes ko no ko point, amma ban dai taɓa buge shi ba gaskiya.
Ramadan an ji kana cewa kai wa Ramadan kisa ɗaya, kuma yanzu an ji da bakinka ka ce baka taɓa buge Ramadan ba. Abu akwai wani lokaci da aka je ka ce kuma kisa ɗaya kai wa Ramadan, Ramadan ya maka kisa biyu.
Na buge shi, amma saboda kokwanton da na ga ana yi yasa na ce to ni ma na kashe kisa.
Yanzu ka goge wannan kisan kenan?
Eh.
Yanzu kisa biyu kisa biyu ba ko ɗauke da Ramadan kenan.
Allah dai ya ba shi lafiya. Eh, Allah ya bashi lafiya, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, za mu yi dambe insha Allah kuma zan rama.
Bara mu dawo kan dambanka da Dogon Messi wanda za ku ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa.
Eh.
Eh, yar mage, Dogon Messi abokin dambanka ne, ka ce akalla kun yi dambe ya kai sau shida, yanzu kuna 3-1. Amma gaskiya ne magana da jama'a suke cewa wannan kisan guda ɗaya da Dogon Messi ya maka wai tamkar da ukun da kai masa? Haka suke cewa, wai kisan da ya maka wannan guda ɗayan wai tamkar da uku ne.
Ne ai wannan haɗuwar gwanaye ce, haka ake santa.
Ya faɗo guna yake?
Ka faɗi ka tashi, ba wani ka ringa wannan, ka ringa wani kana wani layi. To kisan da na yi wa Dogon Messi ba ta banza daga ciki, ba wadda ba ta yi wannan wadda ya man ba. Babu wadda ba ta yi ta ba wallahi.
Wanda ka bige shi?
Ni eh, ni kisa biyu da na mai na Katsina, kaga duka da ƙunƙunewa ake wani goho, sannan kuma ɗaya ne mai ta Kano. Haka ai wannan ɗaya da yaman ba komai ba ne.
Yanzu wannan damban da aka wannan damban da aka haɗa ku wannan damban da aka haɗa ku wanda nake son ka za a maimaita ranar Ladi ɗin.
Dama an san nasara Eh.
Dogon Messi ya ce kamar yadda ya maka wannan cikin minti 1, to wacce za a sake yi ma Shi ma cikin minti 1 da sake maka.
Eh. Ni ya isa ya buge ni cikin minti 1? Ni ban bai buge ni cikin minti 1 ba, amma ni zan buge shi.
Ka san abin da Dogon Messi ya ce ya abin da ya buge shi a wannan kisan da ya maka, wai da ya buge ka gaban iyayen gidanka, Alhaji Tanko ya buge ka. Wai abin da ya fi masa daɗi, ya ce shi abin da ya fi masa daɗi kenan, ya buge ka gaban Alhaji Tanko.
To ni a gaban suwa na buge shi?
A sai ka faɗa.
Ni ma na buge shi a gaban masu gidajen shi. Su sarkin samarin nan su waye ne? Eh, na buge shi a gaban masu gidajen shi a Katsina, na buge shi a Kano.
Kamar yadda na gaya maka, yar mage, kamar yadda na gaya maka, duk ɗan dambe yana da wanda yake da fushinsa kuma wanda yake so a haɗa shi dambe.
Ana gaya ma inda nake
Akwai kuma wanda ɗan dambe bai jin daɗin dambe da shi. Na san yar mage bai mun ƙarya, na sha firar kai an baka taɓa mun ƙarya ba. Yar mage, ka gaya wa duniya wane ne wanda baka jin daɗin dambe da shi? In ma baka faɗa ba, na san duniya ta ce a'a, wane ai wane yayi ƙarya, wane ba yar mage bai jin daɗin dambe da wane. Waye wanda yar mage bai jin daɗin dambe da shi, kudu kai gurmaɗa da Jamus, wanda baka jin daɗin dambe da shi?
Inda ban jin daɗin dambe da shi.
Ka san duk ɗan dambe akwai wanda bai jin daɗin dambe da shi. Akwai wanda zaka ga shi yana dambe da shi, amma kawai dole take sa ta haɗa su, ko kuma damban ko damban kuɗi ko damban gasa irin wannan.
Ok, kana ji Aliyu? Gaskiya yanzu dai duk wanda nake dambe da su, ni duk ɗaya nake jin damben mu da su. Eh dai wani in wani lokacin damben na ji daɗin ta, wani lokacin ban ji daɗin ta ba. Amma ban cewa wanda ban jin daɗin dambe da shi, amma na yi wanda ban jin daɗin damben da su, amma kuma ba yanzu ba ne.
Kamar irin su waye?
An zan kwana biyu gaskiya.
Wanda baka jin daɗin dambe da shi yanzu kuma kana jin daɗin dambe da shi har dukkan wanda abokan damben ka?
Ta yanzu da su waye muke yin dambe?
Eh, yar mage, akwai yan dambe wanda kila sun buge iyayen gidanka ko sun buge abokanka a dambe. A cikin waɗannan Dan dakata, a cikin waɗannan ɗan dambe ai mun kusa karewa.
Dan Allah tsaida.
A cikin waɗannan ɗan damben da suka buge iyayen gidanka ko suka buge masu gidajenka, waye kake da burinsa?
Ai ba wani ɗan dambe da ya buge wani mai gidana ko wannan. Ni waɗanda suka buge ni ne kawai, dan ni wani ɗan dambe ne ya buge mai gidana.
A baka jin kishin mai gidanka?
Ina jin kishi, to ai yanzu babu wanda ya buge mai gidan nawa.
Ba wanda suka buge masu gidajenka wanda kake jira yanzu?
Eh mana, waye to? Babu shi.
Eh, na san masu kallo za su so ka kai musu wani alƙawari, musamman Kudawa, a wannan damben da za ku fafata ranar Ladi. Wani alƙawari za ka yi wa Kudawa?
Insha Allah, insha Allah, kamar yadda Dogo Messi ya buge ni Lahadin nan, to ni ma Lahadin mai zuwa da rama. Insha Allah.
Kai alƙawarin za ka rama?
Da yaddan mai duka. Insha Allah. Ban wai na cika baki na ce dole ba. Amma insha Allah ni na je na zan rama insha Allah.
Kana ji a jikinka?
Eh wallahi.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, Yar Mage kenan muke tattaunawa da shi a wannan tattauna. Kamar yadda masu kallo wasu za su ga suna turo wa 'yan damba kuɗi a ba su ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa. To masu kallo, na san duk wanda da Allah akwai wani wanda ya turo da 2,000 a bawa Ramadan. To sai ya zama mun manta, bai mana voice ta WhatsApp ba, sannan kuma bai kira ni ba. Da Allah in ya ji wannan magana din ya kira ni yanzu ya ce shine wanda ya turo 2,000 a ba Ramadan ɗin nan. Sannan masu kallo, za ku ga littattafai guda uku. Za ku ga arewa, wannan littafin arewa ne. Duk wanda ya turo kuɗi na ɓangaren wanda za a bayan arewa ga littafin sanan, a nan za a rubuta. Za ku ga ɓangaren kudu, duk wanda ya turo kuɗi a bawa Kudawa ga littafin sanan, za ku ga mun rubuta kudu. Sai ɓangaren Gurmaɗa, duk wanda ya turo kuɗi a bawa Gurmaɗa ga littafin sanan. To don haka ba ma haɗawa, duk wanda ya turo kuɗi littafin kowanne ɓangare daban. Ga su ga littattafai guda uku, kudu, arewa da kuma Gurmaɗa. Duk wanda suke turo kuɗi a bayan saboda yan dambana suna jin daɗin irin abu saƙon da kuke turo musu. Ko Yar Mage, kuma ku jin daɗi?
A muna jin daɗi sosai, ai ana taimaka mana, ana ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode.
To masu kallo, muna godiya a wannan tattauna da muke, kuma muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Duk da cewa Yar Mage dai yana sauri, ana jiransa zai je wani waje.
Hello.
Idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara neman Yar Mage domin sake tattaunawa da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana ji?
Thank you.